Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Dama dai nasara a hannunmu take, to ba za mu yadda kuma ta kubce mana ba.
Wajen ganin cewa sun kare mutuncin harkar nan, to a kula da su, kar a zo kura da shan bugu garri da ƙwace kuɗi.
Wannan hukuncin da aka yi, ai hukunci ne aka yi shi mai ban mamaki.
Wannan magani da muke sha a da a baya, biyu safe, biyu rana, biyu dare, ragowar na tabbatar yanzu na kawo.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in da ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da alama dai salon kamun ludayin ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ka iya zuwa da ban mamaki, musamman ga tsofaffin gwamnoni da sanatoci da ma tsofaffin ministoci, musamman da a wannan rana ministan ya soke ikon mallakar filayen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi da na tsohon gwamnan jihar Cross River Liyel Imoke da ke birnin tarayya Abuja. Cikin wata sanarwa da babban sakatare a ma'aikatar Olusade Adesola ya fitar, ta nuna cewa filayen Peter Obi da na Imoke na daga cikin fulotai 165 da hukumomin babban birnin tarayya Abuja suka ƙwace. Wannan dai na zuwa ne a gabar da kotunan sauraron kararrakin zaɓe ke ci gaba da yanke hukunci, musamman da a wannan rana muka jiyo kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Filato ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Caleb Mutfwang na jam'iyyar PDP. Kotun da wadda ke zamanta a birnin Jos ta kuma yi watsi da karar da ɗan takarar jam'iyyar APC ya shigar gabanta domin kalubalantar wancan nasara. Kuma haka abin yake dangane da batun hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓe ta yanke a nan jihar Kano, inda shi ma har yanzu ke ci gaba da ɗaukar hankali. Ko a wannan rana dai mun jiyo Adamu Abdullahi Karkasara da ke zaman babban hadimi ga siyasar gidan Sanata Barau Jibrin na taya murna ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tare da kira gare shi wajen kulawa da 'yan jam'iyya.
Alhamdulillah, a madadin dukkanin masoya da magoya baya na mai girma Sanata Barau Jibrin, musamman dakarunmu da muke fafutuka a wannan kafa ta kafafen yada labarai na rediyo wanda suka gamsu da jagorancinmu, muna mika saƙon taya murna ga mai girma gwamnan jihar Kano mai jiran gado Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bisa nasara da muka samu a kotu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi masa jagora, ya yi riko da hannayensa, ya kuma sa wannan abu ya zama farin ciki ga al'ummar jihar Kano. Kuma ina kira ga mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, idan Allah subhanahu wata'ala ya sa an gama shari'un nan lafiya an rantsar da shi, muna kira lalle a nutsu, a kula da magoya baya, a duba mutane da suka tsaya tsayin daka, suka riƙe aƙida, ba su yi rawa ba, suka yi addu'o'i, suka jajirce, wasu suka yi ta zuwa kotu, irin su Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, irin su Aruwa da ire-iren su wanda suka dage da wanda suka riƙe wuta a harkar nan ta kafafen yada labarai na rediyo wajen ganin cewa sun kare mutuncin harkar nan, to a kula da su, kar a zo kura da shan bugu garri da ƙwace kuɗi. Mutane sun yi rawa, wasu ma sun ari hannu sun tafi wata jam'iyyar suna kare ta, kuma a zo saboda iya surutu ko kuma iya bambaɗanci a waye gari a ga cewa dama ta zo kuma wayannan mutanen su aka mayar mutane. Da aka muna kira a tsaya tsayin daka, a taimaki al'umma, a kula al'umma, a taimaki 'yan jam'iyya, a yi abin da ya kamata ya zamto cewa an yi farin ciki da samun wannan.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, guda cikin manyan hadimai a siyasar gidan Sanata Barau Jibrin. To sai dai kuma Honorable Abba Latas Tukuntawa da ke zaman bazawarin kujerar shugabancin karamar hukumar birni ya shigo ne da hakurkurtar da magoya bayan jam'iyyar NNPP.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Dukkan wani ɗan Kwankwasiya na duniya ya gode wa Allah. Duk abubuwan da za ka gani a Najeriya, mu dai 'yan Kwankwasiya su ake wa bakin ciki. Yaya za a su ake wa bakin ciki? Duk inda ka zaga, 'yan Kwankwasiya su ake wa bakin ciki. Yanzu Kano ma yanzu an ma daina yi wa 'yan Kwankwasiya bakin ciki, an dawo ma murarin bakin ciki ake wa Kano. Yanzu ka duba ka gani irin ayyukan da Abba Kabir Yusuf, gwamnan mu mai alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya, ka yi takwas ɗinka ka gama lafiya, Allah ya.
Shiga lamarinka ya dafa wa Injiniya Abba Kabir Yusuf. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yanzu ka je ka duba asibitin Murtala, alhamdulillah, yanda ka san a Turai. Gaskiya ba abin da zamu cewa Injiniya Abba Kabir sai dai godiya. Yanzu ka je Hasiya Bayero, ka je ka duba ka gani yanda aka yi. An samu wa'yansu gurɓatattun matasa, an gyara asibiti lafiya lafiya, an samu gurɓatattun matasa sun je wai za su dan su ɓata ayyukan da aka yi. Amma duk da haka Injiniya Abba Kabir, duk da an sanar da cewa ga kotu ga abin da ta ce, alhamdulillah, yanzu ana sa rai nan da 'yan kwanaki za a yi launching din wutan NEPA standard a jihar Kano. Alhamdulillah, ai ko anan ma mu mun ci moriyar gwamna. Alhamdulillah, muna ƙara gode wa gwamnan mu irin ayyukan alkhairin da yake ta zubo mana ta ko'ina. Yanzu bangaren asibitittuka ga su nan ana ta aiki barkatai, ga su nan dai abubuwan aka fara lissafa maka za mu iya kwana yanzu muna lissafi ta ko'ina. Bangaren ilimi ba a cewa komai, dan Allah yanzu ka duba yau wata 6, yanzu ga kanina yau wata 6, wallahi tun hawa shekara 8 da aka yi, wallahi a sakandare yake ba abin da yake ji. Yau tun daga hawan Injiniya Abba Kabir, wallahi yanzu ya fara jin turanci. To me za mu ce wa wannan gwamnan namu? Ai sai dai godiya. Allah ya saka da alkhairi, ya sa ya gama takwas ɗin shi lafiya.
Ba wai ga Honorable Abba Latas Tukuntawa ba, shi ma dai Sabiu Dalhati mai igiya ya shigo da makamancin waɗannan kalamai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Al'ummar jihar Kano, kamar yadda mai girma gwamna yake ta ƙoƙarin ba mu duk haƙuri akan wannan abin da yake faruwa, babu abin da zamu ce sai dai kalmar da na faɗa ta farko ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Waɗannan mutanen kowa ya san cewar jihar Kano, duniya ta san cewar jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shine halattaccen gwamnan jihar Kano. Mun zuba ido muna ganin bai kai a take gaskiya kuru-kuru ba. Da mu da su da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wa yake da yakinin Allah zai kai shi wannan lokaci?
Amma misali wai tunda kun ce za ku ɗaukaka ƙara, ku jira ku ga abin da kotun gaba mana misali za ta yi.
Ja'in muna tabbatar da cewar bijahi sai na Rasulullahi muna kyautata wannan tunanin cewa za mu samu adalci a kotun gaba. Jihar Kano jiha ce mai kima da mutunci da daraja, amma sun so su gwara kanmu, wato lissafin su jihar Kano da ita ake cin zaɓe a arewacin Najeriya, saboda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da jihar Kano yake tutiya. To wannan kafi ne na Ubangiji Allah ya kafa jihar Kano kuma ya kafa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a ciki, ya haɗa jininsa da al'ummar jihar Kano. Babu wanda ya isa karya wannan abu bijahi sai na Rasulullahi. Yanzu ja'in ina mai tabbatar ma billahi allazi la ilaha illa huwa, idan aka ce yau mai girma gwamnan jihar Kano ya bi gwamnatin jihar Kano, ba Abba Gida Gida ne yake da asara ba, mu al'ummar jihar Kano yake da asara. Ka duba asibitin Hasiya Bayero yadda aka ɗauko aka saka ma wannan mutumin, aka karbo asibitin nan daga hannun shi, aka zo aka gyara. Yanzu ka duba abin da iwa wannan asibitin, asibitin Nasarawa, shi kanshi daga zuwan shi kwana nawa, ka duba abin da aka yi mishi. Yanzu ka duba fitilun jihar Kano yadda suka yi haske, ga ayyuka nan bila adadin, ga 'yan makaranta nan ana ta empowerment, ana ta ɗiban mutane, ana za a kai su ƙasashen waje, a ɗora daga inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci gaba, Alhaji kuma a zo mana da wani a jihar Kano. To wai ya ilahi, jihar Kano suke wa bakin ciki ka ta ci gaba, matasan jihar Kano kasu je ko ina ko kuwa.
Matashi Sabiu Dalhati mai igiya Na'ibawa kenan daga yankin karamar hukumar Kumbotso. To amma a wurin 'yan jam'iyyar APC, musamman da kalaman Bello Naira Sharaɗa, ke cewa suna da wata shawara ga ahalin Kwankwasiya.
To mu yanzu a matsayinmu na masu gwamnati muna so mu ƙara ba wa waɗannan mutane namu shawara wanda yanzu muka warke su kuma suka ɗaura akan shan magani. Wannan magani da muke sha a da a baya, bi safe bi rana bi dare, ragowar na tabbatar yanzu na kawo. Abokananmu yanzu wanda suka dawo shan magani, ku zo ku karɓa da haƙuri. Idan maganin bai karɓe ku ba ku sai ku zo ku dangana a muku allura.
Amma ka ce ku masu gwamnati ba, kamar yaya?
To yanzu baka ji ba mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ake cewa ai yanzu maganar Gawuna ake.
Amma ba sun ɗauka ƙara ba, ina ga in mutum ya ɗauka ƙara ai har yanzu gwamnan da yake gwamna shine, tunda ba gwamna biyu.
Alhaji, abinda tribunal court ta yi duk juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta gwamnati tamu.
Ko dai zargin da ake muku.
Allah ya ara mana lokaci, al'ummar jihar Kano sun yi addu'a, Allah ya karba, kamar inda mutane masu dukiya da aka zo aka salwanta masa dukiyoyinsu suka daga hannu suka ce ya Allah, duk wanda ya addabe mu ko ya rusa mana dukiya, Allah ya sa an je kotu, kotu ta rusa su.
Dukiya kamar ya?
Ah, mutanen da aka je aka rusu a masallacin Idi, mutanen da aka je Dola Hotel, mutanen da aka je Haji Camp.
Wanda ake cewa sun sai filaye ba bisa ka'ida ba kenan.
Alhaji, babu wani fili da aka je aka rushe ba bisa ka'ida ba. Alhaji, gwamnati ce aka zo ta da gilli, aka zo aka yi abin da aka
An ce duk wanda ya tura kuɗinsa a akawun ɗin gwamnati ya zo ya nuna shaida a bashi filin ko kuɗinsa.
To ina tunanin kai ne kace bari na gaya ma Abba, mutanen mu yan rediyo da mutanen mu waɗanda suke siyasar unguwa waɗanda suka yi rawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wanda ya isa mu da muka zo muka yi wahala muka narkar da dukiyoyin mu akan harkar Gawuna, yanzu yan shan kai zo su yi mana wani abubuwa.
Wai ba ta gama tabbata ba, ku bari mata tabbata. In ya so sai ku zo kuna maganganu.
Alhaji, gwamnati an ta gama tabbata. Ina mai mutanen da kuke shigowa rediyo kuke cewa Gawuna ba zai Zo ba to Gawuna ya zo, kuma za a yi gwamnati babu ku. Ƴan uwan ba maganan masu cewa mu zo mu ci daɗi lafiya, za mu ci daɗi lafiya, kuma wallahi ba za mu san muku ba. Kuma mutanen mu ƴan mazaɓar Shaɗa da kuka yi rawa, kuma mun fara ɗaukar list ɗinku. Ba wani esco a mazaɓar Shaɗa da ya rawa ba mu san shi ba. Babu wani esco ko mai shirke da shugabanci wanda ya rawa sunan mu
Kuma kenan in ta tabbata da gillin za ku zo kenan.
Wallahi tallahi sai mun yi ramuwar gayya, ni Bello Naira, duk wanda ya mana kankara wallahi sai mun mai na rodi.
In ta tabbata ko kuma
Akwai walima da muka shirya ƙarƙashin Salisu Horo Sharaɗa da Alhaji Bara'u ranar Lahadin Allah da za a zo, za mu yanka ɗirkeken sa a mazaɓar Sharaɗa. Za mu
Kun nemo sahalewar gwamnatin Kano? Shi wannan taron da za ku yi saboda gujewa tsaniya.
Wace gwamnati? Ai ba Godiyar Ubangiji za mu yi, Gawuna ya zo, mun sai sa narkeke na naira 1,900,000 za mu yanka mu gode wa Allah.
Bello Naira Sharaɗa kenan, wanda gusawarsa ke da wuya muka samu shugabar mata ta jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Fagge, wato Rahama Kabir Fage, na cewa har gobe ruwa na maganin dauɗa a tsakar gidan tsarin ɗariƙar Kwankwasiya.
Mun kwana da alhini. Duk matar da take gidan mijinta ko budurwa da take ƙaunar Injiniya Abba Kabir Yusuf ko zawarawa da suke da burin auren zawarawa, ba wacce a jihar Kano bata kwana cikin takaici da alhini ba. Iya wannan alhinin, wallahi na rantse da girman Allah, duk mutumin da yake da hannu a cikin wannan badakala, iya wannan alhinin ba za ta basa ya zauna lafiya ba.
Dama ya ce idan mutum bai gamsu da hukuncin da kotu ce ba, sai ya ɗaukaka ƙara.
Ƙara tabbas a ɗaukaka take, saboda abin da ya sa za mu ɗaukaka ƙara, mu mun san mu ne da ƙuri'u mafi rinjaye, mu ne muke da zuciya ta talaka a cikin zuciyanmu. Laifin da ɗariƙar Kwankwasiya ta yi wa duk wani maƙiyin Allah guda ɗaya ne, talaka da take sawowa fas. Da Allah ya sa ɗariƙar Kwankwasiya ba ta sako talaka, to za ta yi daidai da su.
Wasu na cewa fa abubuwan da kuka zo da shi wala Allah wai na daga cikin abubuwan da ya sa watakila aka tsinci kai a halin da ake ciki.
Abubuwa ne da muka riga muka ɗaukar wa talaka alkawari in muka zo tun a yawon 44 local government na zagayen kamfen ɗinmu, mun ɗaukar wa talaka alkawari, saboda talaka ne yake da ƙuri'ar zaɓe, shi yake da 'yancinsa. Mun ɗauki alkawarurruka, za mu bujiro da ayyuka iri-iri, haƙƙuna da aka ƙwace na wannan talaka su ma za mu da talakan nan wannan haƙƙin nasa. Kuma ko yau kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba, domin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya cika alkawarkansa da ya yi wa talaka.
Kuma kalaman na Rahama Kabir Fage na ci gaba da samun ƙwarin gwiwa daga bakin Honorable Rabiu Abdullahi Dan Sha'i, wanda ke cewa yanzu ma suka fara biyayya ga tsarin Kwankwasiya.
Ita gaskiya sunanta gaskiya, haka zalika ita ma ƙarya tana nan a matsayin sunanta na ƙarya, domin ba a canza wa tuwo suna. Al'ummar jihar Kano da ɗaukacin magoya da masoya jagora Injiniya Sanata Shehu Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman mutanen da suka tsaya tsayin daka, suka yi ruwa suka yi tsaki, suka tsaya aka zaɓi zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, aka kasa, aka tsare, aka raka, aka jira sai da Abba ya tabbata a matsayin gwamnan jihar Kano. To muna ba ku haƙuri, muna ƙara haƙurƙurtar da ku bisa wannan hukunci da kotu ta yi, wanda muna sa ran alfarmar Annabi a gurin Allah. Akwai sauran hukunci guda biyu, akwai Court of Appeal, akwai kuma Supreme Court, kotun koli, wanda muke sa ran za ta bayyana gaskiya, domin Abba Gida Gida shine ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Kuma bijahi Annabi, Abba sai kayi takwas a jihar Kano, ko suna so ko ba sa so, domin Allah baya sabon aiki. Allah muka gayawa, Allah ya baka. Don haka wannan ma za mu ci gaba da gayawa Allah shine lillahi wahidil qaharu, mai kowa mai komai, wanda Allah nan shine ya yi su, shine ya yi mu, shine ya yi jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, uban talakawan Najeriya, wanda duk abin da ake yi akan waɗannan abubuwa, mu bisa zargin da muke, ba don kowa ake yin sa ba, don a haɗa wa Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wani gilli ne ake yin sa. To alhamdulillahi, mu mun yarda mun gamsu, duk mutumin da yake rigima da jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi rigima kake da yin Allah, domin Kwankwaso Allah ne ya kafa shi, Allah ne ya bashi mulkin Kano a hannunsa, Allah ne ya hore wa jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso al'umma a hannunsa, ba don komai ba saboda kishin Kano da kishin talakawa da kishin al'ummar Najeriya baki ɗaya. Shi yasa muke da yaƙinin cewar alfarmar Annabi Allah ba zai tabar da jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Mutanen kuma da suke ganin kullum sai sun yi rigima da jagora Sanata Kwankwaso, to mun bar ku da Allah, shine yayi ku kamar yadda muka faɗa, kuma shine yayi mu. Mu kuma a gun Allah muke neman nasara, bijahi Annabi nasara za ta tabbata, domin ba dukkanin abubuwa ne aka taru aka zama ɗaya ba. Muna da yaƙinin cewar a gaba in Allah ya ba mu nasara, falillahi alhamdu, za mu zo mu ci gaba da hidimtawa al'ummar jihar Kano. Kuma a yanzu ma ba za mu tsaya da yin hidimar jihar Kano ba, domin Abba Kano ce a gabansa, kuma al'ummar jihar Kano ne a gabansa.
Honorable Rabiu Abdullahi ɗan shayi kenan daga yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado. To amma daga yankin Ɗanbatta mun jiyo dattijo Alhaji Sani Garka na wani martani ga masu cewa sun yi rawa a tsarin jam'iyyar APC.
Da bin niyya zan magana ba, sai dai bayan kotun koli ta gama shari'arta kanin zan magana. Amma yanzu ya zama dole in magana, saboda na ji wani yaro ya fito yana wa'yansu maganganu, yana cewa wai su sun ware wa'yansu mutane wanda 'yan jam'iyyar APC ne, amma ba za su tafiya da su ba, saboda me? Ba su kaucewa gaskiya ba, ba za su tafiya da su ba, sai yasa haɗa sunana. To sai ya zama to dole in magana. Abin da yasa mu muka goyi bayan gaskiya, zaɓe ne aka yi, 'yan takara gwamna mutum 17, jam'iyya 17, kowace da wakilinta, kowane wakili na wannan jam'iyya aka yi zaɓe, an gama, an faɗi kowace jam'iyya abin da ta samu, kowa sa hannu, Abba ya ci zaɓe. Sannan jam'iyyu suka sa hannu, Abba ya ci zaɓe. Sannan 'yan takara suka taya Abba munna, har da namu Nasiru Gawuna ya taya Abba munna. To mu kuma sai mu zo mu ce Abba bai ci zaɓe ba. Mu kuma abin da ya sa muke son a yi gaskiya, wanda ya ci a bahi. Demokuraɗiyya muke so ta ɗore, domin komin lalacewar demokuraɗiyya ta fi mulkin soja, kowa daɗe zai ga da ɗau. Zaɓe biyu aka yi a gabana lokacin da aka ba mu mulkin kai da mulkin Shagari. Zaɓen farko da aka yi kowanne gaskiya aka yi, amma a na biyu da aka yi rihin gaskiya ya ɗore. Zaɓen da tanan ba a zukuye da aka zo aka yi murɗiya ya ɗore. Zaɓen da aka yi wa Shagari da aka zo aka yi rihin gaskiya ya ɗore. Ai wata 3 aka yi, sojoji suka ce tuturu tuturutu. To mu ba ma son wannan dimokuraɗiyya muke so ta Najeriya ta ɗore. Ni jam'iyya nake yi ba mutum ba, duk jam'iyyar da nake yi ita zan zaɓa. Alhamdulillahi, jam'iyya ta ta Gandujiya ta ci akwatuna, ta ci mazaɓata, ta ci lokal gamman ɗina, ta ci zantoriya ta ta arewa. To alhamdulillahi, ko Gawuna da Garo su tafi da ni, ko ka su tafi da ni, Allah ne zai tafi da ni. Mutumin da yake da Kawu Sumaila da Barau Jibrin, na ji tsoron wa'annan kan kurbe ƙofar Allah ya buɗe mota.
Kalaman na dattijo Alhaji Sani Garka ɗan Batta na zuwa ne daidai gabar da muka jiyo Honorable Bashir Sanata da ke zaman babban hadimi ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf na ci gaba da hakurkurtar da magoya baya tare da faɗin ba wai iya nan ta tsaya ba, domin kuwa akwai kotun ɗaukaka ƙara.
Muna ƙara jajantawa junanmu a matsayinmu na Kanawa duba da halin da aka jefa mu, hali na rashin daɗi wanda duk inda ka zaga a jihar Kano sai ka kamar makoki ake yi, saboda mutane an shiga ruɗani da damuwa na yadda harkar shari'ar nan ta jefa mutane. Duba da gashi ƙiri-ƙiri mun zaɓo gwamnan da muke so, muke da yaƙini da tabbaci akan zai ciyar da Kano gaba, wanda ya ɗauko hanya, an kama hanya ɗoɗar na ciyar da Kano gaba da fitar da ita daga ƙangin da APC ta jefa mu shekara 8, amma ake nema a raba hankalin gwamnati a zo a kawo wani maganar shari'a. To amma kotu ta faɗi ra'ayinta, wannan abu ne da ya kamata a wajen su, amma yanzu an yi filing case, an tafi appeal court, kuma wanda muna gaya wa al'umma cewar gwamnati da shugabanni da jagorori da dukkanin mahukunta da masu ruwa da tsaki a Kwankwasiya, kowa ya ɗauki gabarar yin abin da zai yi don ganin an yi nasara. Da haka jama'a kowa ya kwantar da hankalinsa, in Allah ya yarda dama dai nasara a hannunmu take, to ba za mu yarda kuma ta kubce mana ba dan ganin cewar Abba ya shekara 8 ba ma 4 ba yana gwamna da yarda Allah.
Salloli da wato addu'o'in nan misali da aka yi a baya su za a ƙara fitowa kuma yi?
Kwarai kuwa, ai shine ai ba mu da makami sai addu'a, kuma aka ce addu'a'u saiful mu'minin. Da aka addu'a ita ce takobin mumini, kuma da ita muka dogara, ita muka yi a baya sanda ba mu da komai muna ƙasa, har kuma yanzu da muke bisa ba za mu ajiye addu'a ba, domin mun yi ta mun ga fa'idar ta, kuma ita take riƙe da mu. Da aka yadda muka yi addu'ar Allah ya ba mu, mu ci gaba da yin addu'ar Allah ya daɗa dafa mana ya kuma riƙa mana, Abba ya daɗa samun ƙarfin gwiwa da karsashin da zai ci gaba da ciyar da jihar Kano gaba, ya shekara 8 yana mulki cikin hikima da azanci da yadda Allah. Kuma sannan ina so na ja hankalin shi Nasiru Gawuna, na ji yana magana a wata hira da aka yi da shi a wani gidan jarida cewar wannan abun daga Allah ne. To ka sani cewar wannan abun daga kotu ne, domin duk abin da zai fito daga Allah mai kyau ne, kuma Allah bai taɓa yin zalunci ba, kuma duk abin da ya kama da zalunci ya kori gabarin Ubangiji.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban hadimi ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Shi kuwa Halliru Man Sharaɗa daga jam'iyyar ADP shigowa ya da wasu kalamai dangane da zargin ha babba ha ƙarami a batun siyasar Najeriya.
Mu mutane ne masu bin doka da oda, domin irin mutanen da suka zo suke ganin cewa irin damar da suke ganin za su yi amfani da ita a harkar nan wajen ƙwace haƙƙin mai haƙƙi a danƙa shi a hannun mara haƙƙi, to wallahi Allah baya barin zalunci. Kuma siyasa dai a Najeriya, duk mutumin da ya ce ma siyasa ake yi, demokaradiyya ake yi a Najeriya, in dai a cikin wannan halin ne, to ka gaya masa cewa ba gaskiya ba ne, ba dan komai ba saboda irin layin da aka ɗauko. Kuma mu yanzu abin da ya rage a demokaradiyyar Najeriya, ai akai gabar da jam'iyyu za su riƙa rubuto sunan 'yan takarkarinsu daga kan ɗan majalisar jiha zuwa na tarayya zuwa shugaban ƙasa. Talakawa sun gane cewa zaɓen su ba shi da wani amfani. Ai
Ana ganin kamar demokuraɗiyyar ce ta kawo sauran kujerun da ake magana, wannan ma sun ce za su ɗauka ƙara, misali a bari a ga abin da zai faru a kotun gaba.
Alhaji, yanzu siyasar Najeriya ai ba ta da suna, babu wanda ya san abin da ake a siyasar Najeriya, domin wannan ba siyasa ba ce. Babu yadda za a yi mutum ya ci zaɓe da ƙuri'a sama da miliyan 1, wani mutum ya ci 100,000 kaza, a zo a ce shi ne yake da hujjoji.
Baka gamsu da hujjojin da aka kafa ba?
Ni abin da nake so, kaga yanzu misali, yanzu mu Nasiru Yusuf Gawuna, ni me matsala ta da shi? Ba da matsala da shi. Ni rigima ta da tsohon gwamna ne Abdullahi Umaru Ganduje. Saboda haka billahi lazi abba, wannan rigima tsakanina da Abdullahi Umaru Ganduje ba za a daina ta ba daga nan har lahira.
Shi sa baka gamsu da hukuncin da aka yi ba?
Alhaji, hukuncin da aka yanzu, wannan hukuncin da aka yi, ai hukunci ne aka yi shi mai ban mamaki. Saboda haka
Ai da ma ce shari'a saɓanin hankali.
To kuma babban farin ciki na ni shine duk abubuwan da shi Gawuna ake zargin a baya tsohon gwamna ya yi masa na taɗiya, da yadda ya kada jam'iyyar, da yadda ya dinga sabotaging ɗinsa don kai ya kai labari, duk Gawuna irin waɗannan abubuwan da aka riƙa masa shi ma yana sane. Saboda haka billahi lazi muna nan ko da ranmu ko ba ranmu za a ce mun faɗa, wallahi waɗannan mutanen sai ka gansu a ranar.
Hallaru Man Sharaɗa kenan daga jam'iyyar ADP mai littafi. Kuma gabanin mai sallama, a madadin wannan teburi muna miƙa ta'aziyyar mu ga ma'abocin wannan shiri, wato Comrade Hassan Uba Dawakin Kudu, bisa rashin ɗansa da ya yi a wannan rana, da fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Kazalika wannan teburi na kuma taya murna ga Ayuba Lawan Suleiman da zai angwance da amaryarsa Aisha Muhammad Ibrahim a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11 na rana a unguwar Alfindiki, ƙofar gidan Alhaji Ado Dandolo. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.